Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na koyon harshen Turanci wanda Khairul Umma Academy take gabatar da shi, ni kuma Abba Suraj nake koyar da shi. Wannan kuma shine darasin mu na huɗu. So a wannan darasin ga abubuwan da za mu amfana da su ko kuma za mu ƙaru da su insha Allahu ta'ala. Akwai sababbin kalmomi, sannan kuma akwai yacce ake haɗe wasu kalmomin, sannan kuma akwai yacce ake amfani da wasu a kalmomi, kamar misali kamar a jimlace ya za mu yi mu ce ƙarƙashin abu ko saman abu ko kusa da abu ko gefen abu, ko kuma in za mu yi tambaya mu ce kamar what ko where, ma'ana menene, ko kuma where shine ina, ko kuma idan za mu yi magana akan waje mu ce daga waje kaza zuwa kaza, za mu yi amfani da from kaza, from wani abu a nan to wani waje a nan. Yawwa, to irin wannan. Sannan akwai kalmomi kamar maimaici, kamar ka ce again, sake, maybe kuma, ko kuma but, ma'ana amma. To duk wa'annan kalmomi ne wanda muke yawan amfani da su yau da kullum. Ga kuma a ɓangarorin jiki wanda akwai ido, akwai hanci, akwai baki. So a darussa na gaba kuma za mu ƙara akan kowanne, kamar za mu ƙara da kunne ko da yatsun ƙafa da duk wa'annan da insha Allahu ta'ala. So a hotonmu namu na farko wanda muke da shi a nan aka ce "What is this?" Dama mun ce idan za a duba wannan hotunan za a fara ne daga nan. Wannan shine farko, sai wannan, sai wannan, sai wannan. To a na farkon sai aka ce "What is this?" Menene wannan? What shine menene. Sannan a darasinmu na biyu mun yi bayani akan idan aka yi tambaya to dole akwai alamar tambaya a gaba, akwai alamar tambaya a gaba. Yawwa, to sai wannan ake cewa "What is this?" Menene wannan? What is this? Sanda aka faɗi what a cikin abu, inda shi ya zo a farkon kalma, in dai har shi what ɗin ne zo a farkon jumla, to ya zo a sigar tambaya kenan. Amma in dai a tsakiyar abu ne, to ba lallai ba ne ba ya zamto, ba lallai ba ne wannan jumlar da aka ambato ya zamto tambaya ce. Amma duk sanda ta fito a farkon jumla, to wannan jumlar kasancewa kawai tambaya za a yi maka. So "What is this?" Menene wannan? Sai amsar ake ba da amsa ana ake cewa "This is a clock." Wannan agogo ne. To amma akwai agogo clock, akwai kuma watch. Clock shine na bango, agogon bango wanda yake haka ɗin nan ko kuma haka. Sannan kuma akwai watch, watch shi kuma shine agogon hannu. Yawwa, so a nan mai sauraro ya ƙarar da sabbin kalmomi kamar guda biyu kenan. So sai ake cewa a nan kuma sai ake cewa "What is the time?" Tunda an yi maganan agogo, to ya kamata a yi magana a kuma mana maganan lokaci. Time shine lokaci. To amma a Hausance idan za mu fassara irin wannan sai dai mu ce ƙarfe nawa. To amma a Turanci sai dai a ce "What is the time?" What is the time? Ƙarfe nawa. To sai mai ba da amsa sai yake cewa "The time is one." The time is one, ƙarfe ɗaya ne. One shine ɗaya. The time is one. Amma nan gaba za mu ga ƙarin bayani akan yadda ake amsa lokuta. The time is one, yanzu ƙarfe ɗaya ne, ƙarfe ɗaya ne. Sai ce "One hand is at one." One hand, hannu ɗaya, ma'ana hannu ɗaya yana kan ɗaya. Gashi nan ga hannu, wannan shine hannu ɗaya, ga kuma ɗayan hannun. Dama agogo yana da hannaye guda uku ne, ɗaya na sakanni, ɗaya na awanni, ɗayan kuma na mintuna. To amma ya danganta da irin agogon. To shine a nan ake cewa "One hand is at one." One hand, hannu ɗaya yana akan ɗaya, yana kan one. One hand, hannu ɗaya, ɗayan kuma one ɗin da aka faɗa akan one na number na lissafi ko na ƙidaya shine. Kuma dama a darasin mu na biyu mun bayani menene at. Muka ce at yana magana ne akan waje, kamar yadda muka yi bayani akan in shine cikin abu, ko kuma on shine akan abu. To at shi kuma yana magana a waje kaza, a waje kaza. To sai hoto na biyu sai ake cewa "What is the time?" Shi ma dai ana maimaita wannan tambaya da aka yi a nan. Sai ake cewa "What is the time?" Karfe nawa ne? Sai yake cewa "The time is 2." Ma'ana dai ana so a gaya mana cewa 1 shine ƙarfe 1, 2 shine biyu. So haka dai, haka dai har zuwa ko 10 ko kuma zuwa dai nambobi dai wanda zai zamto cewa mai sauraro ko kuma mai koyon Turanci zai iya magana akan nambobi dai ba tare da ya samu matsala ba. So "What is the time?" Sai nan mai ƙarfe nawa shine ƙarfe nawa. Kuma dama mun ce duk inda what ta fito to tambaya ce. So the time is 2. The time is 2, ƙarfe 2 ne, ƙarfe 2 ne. Da wani wajen ne za a ce maka da it is 2 o'clock, amma a nan tunda a hankali muka fara sai muka fara da the time is 2, ma'ana ga kan agogon nan yana kan 2.
It was one. It was, dama mun ce za mu yi magana akan was, kuma duk da dai mun yi magana akan shi a darasin mu na biyu, to amma dai anan ma ga maimaici dan dai abin ya zama to ya zauna a kwakwalwar mai sauraro. So it was one, ɗazun ƙarfe 1 ne. Gashi nan sai aka zana hannun ƙarfe ɗayan akan, sai aka yi shi mai dot dot line, sai aka mishi mai ɗigo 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 da a nuna cewa ɗazun a ɗaya yake a nan kenan. It was one, ma'ana ɗazun ƙarfe 1 ne. It will be three, an jima kuma. It will be muka ce shine zai zama ƙarfe 3 kenan. It will be three, za mu shiga ƙarfe 3 kenan. Kamar dai kana so ka ce za ta kasance, abu ne zai faru 3. To shine wannan. So nan ma ake ƙara tambaya, what is the time? Me ƙarfe nawa ne? Sai ake cewa the time is 4. The time is 4, ƙarfe 4 ne. It was 3, ɗazun ƙarfe 3 ne. Yanzu kuma it will be 5, zai ƙarfe 5 za ta zama yanzu. Ƙarfe za ta nan gaba za mu shiga ƙarfe 5. Abin da ake so a nuna kenan a cikin will be. Duk sanda aka ce will be kaza, will abu kaza, ana so a nuna cewa abu ne wanda zai kasance, ake sa rai zai kasance. To anan kuma sai ake cewa what is the time? Da ake ta maimai, ake ƙara maimaita, what is the time? Ƙarfe nawa ne? Now the time is 6. Sai aka sa now, ma'ana yanzu ƙarfe 6 ne. Gashi nan ƙarfe 6, ƙarfe 6. It was 5, ɗazun ƙarfe 5 ne. It was 5. It will be 7. To yanzu kuma zai zama ƙarfe, an jima zai zama ƙarfe 7. To shine will be, ma'ana zai zama. It was, ɗazun kenan. Duk sanda aka sa abu da was, to ana magana ne akan abin da ya faru ɗazun. So ga wani kuma ake cewa what is the time? Daidai da wannan, now the time is 8, yanzu ƙarfe 8 ne. It was 7, it will be 9. So ana so a nuna maka cewa yanzu ga ƙarfe nawa, ɗazun kuma ga ƙarfe kaza, an jima kuma zai zama kaza. Ma'ana daga 8 sai 9, amma kafin 8 akwai 7. So idan dai mai sauraro ya fahimta, zai ga cewa an fara ne daga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, afwan, 9, sannan kuma za a shiga 10, sannan 11, sannan 12, tunda agogo dama awa 12 yake nunawa. Awa 24 ne, amma kuma yana zagaye su biyu, yana nuna 12 su biyu kenan. So 1 shine 1, 2 biyu, 3 uku, 4 huɗu, 5 biyar, 6 shida, 7 bakwai, 8 takwas, 9 tara, 10 goma, 11 11, 12 12. So shine a nan ake amfani, ake magana nan aka ce what is the time? Ke tambaya what is the time? Now the time is 8, yanzu ƙarfe 8 ne. It was 7, ɗazun 7 ne. It will be 9, za a yi shiga 9, za mu shiga 9. So duka dai idan mai sauraro ya kula, duk abubuwan da ake magana a kai kenan a nan. Wannan ma ɗaya ne da abin da muka yi bayani a baya. Wannan 11 aka sa, ƙarfe 11 kenan za ta kasance. Ƙarfe 10 ne yanzu, an jima za ta shiga ƙarfe 11, ɗazun kuma ƙarfe 9 take. So wannan kuma duka duka nan mun yi bayani a kansu. To amma ga ɗan ƙarin bayani, sai aka ce the two hands are at 12, duka hannaye guda biyun suna kan 12. Me yasa aka ce suna kan 12? Saboda ƙarfe 12 ne yanzu. The time is 12, yanzu ƙarfe 12 ne. Sai aka ce the two hands, hannaye guda biyun suna kan 12. A 12 now, ma'ana yanzu kenan. Sai aka ce hoto na gaba, sai ce these are the numbers from 1 to 12. Waɗannan nambobin su ne daga 1 zuwa 12. These are, dama mun ce idan aka sa these, to abin da ke biyo baya yawanci are ne, kuma these shine jam'in this. This shine wannan a nan kusa kenan. These kuma shine wa'annan a nan kusa kenan. Akwai those, wa'ancan a can da nesa kenan. Akwai kuma that, wancan shi kaɗai kenan. Wannan those jam'i kenan. To idan aka yi jam'i, yawanci abin da ke biyo baya shine are. To shine aka ce these are the numbers from 1 to 12. Wa'annan abubuwan da muka koya tun daga farko zuwa wannan gaba, 1 to 12, wa'annan nambobin su ne nambobi, ko kuma su ne nambobi daga 1 zuwa 12. Sai aka ƙara bayanin su, aka ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, wa'anda muka yi bayani kenan.
Sai hoto na gaba, sai ake tambaya, "What are things?" Menene abubuwa? What are things? To, abin da yasa wannan what din ya bambanta da na baya, ɗazun an ce what, da aka nuna mana wani agogo sai aka ce, "What is this?" To, a nan kuma sai ake ce mana, "What are things?" Things su ne abubuwa. To amma tun da aka sa s an nuna abubuwa ne ba abu ba, wa'annan jam'i ne. To duk sanda aka yi jam'i kuma, abin da zai biyo kafin ya zo, abin da zai zo kafin shi, are za mu rubuta, iya ba is ba. To shi yasa nan aka rubuta "What are things?" Menene abubuwa? Su menene abubuwa? What are things? Sai ake bayani, a house is a thing. Gida abu ne, gida abu ne. A house is a thing. Nan kuma sai aka ce houses are things. Houses, gidaje ma abubuwa ne, gidaje abubuwa ne. Houses are things. Tunda houses aka ce ba house ba, house shine gida, houses kuma an ƙara s a gaba, shine ya zama jam'i. So tunda ya zama jam'i sai mu sa are kenan. Houses are things. Gidaje abubuwa ne ko kuma ababe ne. Sai aka ce a hat is a thing. A hat is a thing. A hat is a thing. Hula abu ne. Hats are things. Hats, da sai aka ce hat. A hat is a thing. Da kuma aka yi jam'i sai aka ce hats. Hats are things. So aka ce yanzu kuma sai aka ce doors and windows are things. Duk sanda aka ɗauko abu aka ce and, sannan aka ƙara ɗauko wani abu, to sai a ce sai a yi jam'i kenan. Dole za a yi jam'i. Shi sa aka sa doors, ƙofofi, and windows, da kuma tagogi, are things, su ma ababe ne. Tables and seats, tebura da kujeru, are things, su ma ababe ne. An gama da wannan kenan. Sai aka ce this is a man. Shi kuma wannan mutum ne babba. This is a woman. Wannan mata ce babba, mace ce babba kenan ko. This is a boy. Wannan yaro ne. This is a girl. Wannan yarinya ce, wannan yarinya ce. So sai ana aka ce men and women and boys and girls, manya maza da manya mata da kuma yara maza da yara mata, are not things. Sai aka sa are not, su kuma ba ababe ba ne. They are persons. They are persons. They, su kenan. A duk sanda aka sa they, to abin da zai biyo baya dama mun sani jam'i ne. Tunda jam'i ne ko kuma jam'i ne, to are za rubuta. So they are persons, su mutane ne. Persons, aka ce person mutum, ko kuma persons mutane. To kamar kai yanzu idan na nuna kasance you are a person. You are a person. Dama mun yi bayani akan you, shi ko da ba jam'i bane ba yana ɗaukan are ne. Wanda ke ɗaukan jam'i shi ma na ku, shi ma are ake rubuta mishi. Sai hoto na uku, sai ake cewa there are two persons in this room. Ga wannan, ga wannan, mutum biyu a ɗakin nan. To shi sa aka ce there are, there are. To idan aka rubuta there are, duk sanda ka ga wannan, ya mai sauraro, ko ka ga there is, to wannan kamar an ce maka akwai kenan, akwai. There is ko kuma there are, sai kawai ka ce ka fassara shi a zuciyarka cewa ma'anar shi akwai. To shi yasa anan ma aka ce there are two persons in this room. Akwai mutane biyu, two persons. Person muka ce mutum, to two persons mutane biyu, in this room, a cikin wannan ɗakin. Akwai mutane biyu a cikin wannan ɗakin. There are two persons in this room. To ko mai sauraro zai iya tunanin me zan ce idan zan ce akwai mutane huɗu? Bari ba da sakan ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Na ba da sakan huɗu. So there are two persons in this room. Ana so a ce sai inda za a faɗi kuma mutum huɗu, sai a ce there are four persons in this room. Yawwa. They are a boy and a girl. They are a boy and a girl. To duk sanda kaga wannan there are a boy and a girl, dama mun bayani akan they, kuma muka ce abin da zai biyo baya yana su are ne, are za mu rubuta, ma'ana an nuna cewa jam'i ake yi. So they are a boy and a girl, wanda suke ɗakin, there are two persons ko akwai mutane biyu a ɗakin. There are su ne. To wannan there are ɗin shine suka ce su ne namiji da mace, yaro ko da yarinya. Su ne yaro da yarinya, su ne a ɗakin kenan.
Yaro da yarinya su ne a cikin ɗakin kenan. They are boy and a girl. So sai ake so a nuna mana me yarinyar take, sai aka ce the girl is at the door. Yarinyar tana wajen kofan. Dama mun ce at shine, shi kuma door shine ƙofa, kamar yadda muka yi bayani ana. Door ƙofa, window taga. So the girl is at the door. Me yasa ba a sa in ba? Saboda in yana ciki, kuma ba zai yi ba a ce mutum yana cikin ƙofa. Me yasa ba sa on ba? Saboda ba zai yi ba a ce mutum yana kan ƙofa. Sai aka ce at, ana so a nuna wajen ƙofa. Shine aka ce the girl, yarinyar, is at the door, tana wajen ƙofar. Shi kuma yaron fa, idan ka gani a hoton, ya mai sauraro, za ga cewa yana wajen taga. Shi kuma sai aka ce the boy is at the window. The boy is at the window. Sannan kuma ga yarinyar dai, dama mu yi bayanin will, muka ce abu wanda zai faru, bai faru ba, zai faru ne. So the girl will go to the window. Yarinyar za ta je, will go, go shine tafiya, za ta tafi ko kuma za ta je to the window. Dama idan go ya zo, to yawanci to ne a gaban shi. Za ta tafi izuwa shine to din. So the girl will go to the window. Ga yarinyar tana yunkurin za ta je wajen window din. The girl will go to the window. Za ta je wajen window din. Sai aka ce she will be with the boy at the window. Gashi nan, she will be with the boy at the window. She will be, za ta kasance, with, with shine tare da, shine tare da. She will be with the boy, za ta kasance tare da yaron, with the boy at the window, a wajen tagan. She will be with him at the window. To nan kuma sai aka yi amfani da wakilin suna. A maimakon a ce the boy din, sai aka cire, sai aka mai da shi with him. She will be with him at the window. Za ta kasance tare da shi a wajen taga. Sai hoto na gaba shine ake cewa the girl is going to the window. Yarinyar za ta je wajen window ɗin. Ko dai a ce will be, za ta kasance a wajen kaza, ko kuma a ce going, shi kuma tana cikin tafiyar kenan. Tana tafiyan, ba ta tsaya a waje ɗaya ba, sannan kuma ba ta ƙarasa ba. Is going shine aka ce is going to the window. Yarinyar ta fara tafiya kenan. Is going, the girl is going to the window. The girl is going to the window. Yarinyar tana tafiya zuwa ga tagar. Yawwa. So wannan kuma sai muka shigo sabon kalma, where. Dama mun yi bayanin what, to sabo kalmar da za mu yi amfani da shi na tambaya shine where. Tambayoyin kalaman tambaya akwai what, akwai where, akwai which, akwai who, akwai why. Duk wannan kalaman tambaya ne. To amma kowanne na da amfanin shi. What shine kana so ka tambaya menene, where kuma kana tambayan ina ne. To shine ake tambaya anan, where was she? Ba a ce where is she ba. Akwai where is she, shine ina take. Amma idan aka ce where was she, shi ma dai ina take ne, amma kuma ana so a nuna cewa ɗazun ake magana, ana magana cewa ɗazun ɗin ina ta kasance, tana ina take. To shine aka ce where was she. To shine sai anan sai aka ce she was at the window. Ai dama tana wajen, she was at the door, afwan, she was at the door. Ɗazun ai tana wajen ƙofar. She was ma'ana tana wajen ƙofar a ɗazun kenan, shi sa aka sa was. Da yanzu yake faruwa shine sai a ce she is at the door. She is at the door. Amma yanzu sai dai tunda ta bar wajen, shine sai ake cewa she was at the door. So nan kuma sai ake cewa she went to the window. Duk da abin duk ya riga ya faru, shi sa aka ce she went to the window. Ta tafi wajen window ɗin, ta tafi wajen tagar, ta je wajen tagar, ta je wajen tagar. To gashi na ana tambaya kuma where is she now? Ina take yanzu? Where is she now? She is at the window now. Gashi nan tana wajen taga yanzu. So inda mai sauraro yana gani zai ga cewa ana ɗan fa'idantuwa da hotunan, ana tahowa a hankali a hankali. Ga da abin da take yi da tana da akwai mutane biyu a ɗakin, ɗaya yana wajen ƙofa, ɗaya kuma yana wajen taga. Nan kuma ta fara barin wajen tagan, ta fara tafiya, shine aka ce will be, za ta kasance tare da yaron a wajen taga ɗin. To nan kuma gashi nan ta bar wajen, shine ake cewa she is going, ta fara tafiya kenan, ga yunkurin tafiyan nan. Sannan kuma ina za ta tafi? Za ta tafi wajen taga. Shine ake tambaya where was she? A ina ta kasance da, ina take da?
Where was she? Shine aka bada ansa, aka ce she was at the door, ai da a wajen ƙofa take. Yanzu kuma ake tambaya, ake cewa she went to the window. Yanzu kuma tunda abin ya riga ya faru, sai ake cewa she went to the window, ta tafi wajen tagar. Shine yanzu dai aka ƙara tambaya, ake cewa where is she now? Ina take yanzu? To shine sai ake cewa she is at the window now, tana wajen taga yanzu, tana wajen taga yanzu, tana wajen tagar yanzu. She is with the boy, tana tare da yaron. Dama mun ce with shine tare da. Now, so yanzu ga sun duk a wajen window din, sai ake cewa they are at the window together. They are, ga su nan su biyu. They are, su suna wajen tagar. They are, su biyun kenan ko? Da ita kadai ce sai a ce she is at the window, amma tunda su biyu ne zuwa sama sai a ce they are at the window together, suna wajen tagar tare, suna wajen tagar tare. Together, together shine tare. To sai aka ce nan kuma sai aka ce she is with him at the window, tana tare da shi a wajen taga. To shi wannan with din a kamar a ɗaya ne a Hausance, mu dai a wajen mu yana ɗaya ne da together, amma Turanci za mu iya cewa daban-daban ne. So amma dai idan aka ga with, za a iya haɗe ma'anar shi da together ɗin insha Allah. So she is with him at the window, tana tare da shi a wajen taga. He is with her, he is with her. Ko dai ka ce she is with him, tana tare da shi at the window, ko kuma a ce he is with her, shi yana tare da ita. Ita, dama duk mun yi bayanin wannan, he da her da they da us da we, duk mun yi bayanin wannan. He is with her at the window, yana tare da ita a wajen taga. Shi kuma wannan she din, idan she ne zo daga farko sai mu ce she is with him, tana tare da shi. He is with her, yana tare da ita a wajen taga din. These books are together. These books, menene ma'anar these? Ko mai sauraro zai iya tuna, ce these books ana nufin wa'annan. To me yasa aka ce books kuma? Me yasa ba a ce this book ba? Saboda books din ya zo da s a gaba. To tunda s ya zo a gaba, ya nuna kenan jam'in littattafan ne. Littafi guda ɗaya sai a ce book, littattafai da yawa sai a ce books. To nan shi yasa aka ce these books are together on the shelf. These books are together, wa'annan littattafan suna tare a kan shelf. Shelf shine inda ake jera littattafai kamar a labirari haka. These books are together on the shelf, wa'annan littafin suna tare a kan shelf ɗin. To nan kuma sai aka ce these books are not together, wa'annan littattafan ba tare suke ba tunda a rarraba suke. Nan duk a haɗe suke a waje ɗaya, nan kuma duk a rarraba suke, kamar an kwashe wasu an bar wasu. These books are not together, wa'annan littattafan ba sa tare, wa'annan littattafan ba sa tare. Dama idan aka sa are not ana nufin saɓanin abu mai kyau da ke faruwa. Are not, ba sa kenan. So they are on the shelf, suna kan shelf ɗin tabbas. They are on the shelf but they are not together, suna kan shelf ɗin amma ba sa tare, shine ma'anar but. But they are not together shine amma. But they are not together, amma ba sa tare. Suna kan shelf ɗin amma ba sa tare. To sai kuma wannan hoto na gaba sai ake cewa the girl and the boy will go from the window. Da yarinyar da yaron will go, za su tafi daga tagar. Will go from the window, za su tafi daga tagar, za su bar tagar kenan. Nan gashi nan kuma an ji hoto na gaba sai aka ce they are going from the window. They are going, dama mun bayanin will da kuma going, kuma sun fara yunkurin tafiyan. Nan will yawanci yana nuna niyya ne, niyyar yin abu. Nan kuma they are going from the window, sun fara tafiyan, sun yi yunkurin tafiyar. They are going from the window. To they were at the window. Idan mai sauraro zai iya tuna, mun yi magana akan was, muka ce abin da ya riga ya faru. To amma wannan akan tilo ne, mutum ɗaya ko kuma abu guda ɗaya. Amma idan aka ce were, akwai where, where wannan na tambaya, amma ba shi muke magana ba. Where shine ina, wannan muke magana. To idan wannan ne na tilo, abu wanda ya riga ya faru. Idan wannan ne abu na jam'i, shi ma wanda ya riga ya faru. Shine aka ce they are going from the window, gashi nan sun fara barin window din, sun yi yunkurin barin window din. They were at the window, sun kasance Suna wajen tagar ɗazun kenan. Abin ya riga ya wuce tunda sun tafi, sun fara tafiya, to sai mu ce they were at the window. Ɗazun sun kasance a wajen tagar. They went from the window, sun bar window ɗin, sun tafi daga window ɗin, sun tafi daga tagar. They went, went shine tafiya. To amma dama akwai abin da ake kira past tense da present tense, abin da ya faru yanzu da kuma abin da ya riga ya faru. To past tense ɗin go shine went. Go tafiya, went kuma an riga an tafi ɗin. An riga an tafi ɗin shine. So they went from the window, sun tafi daga tagar. She went with him, ta tafi tare da shi. Dama mun ce with kenan ko? She went with him and he went with her. Ta tafi tare da shi, shi ma ya tafi tare da ita. She went with him and he went with her. Ta tafi tare da shi, shi ma ya tafi tare da ita. Now they are at the door together. Yanzu suna a wajen ƙofar tare. Now yanzu, they are su biyun kenan, at the door, dama at yana nufin a wajen, the door ƙofa, together tare. Now they are at the door together. Yanzu suna a wajen ƙofar tare. The boy is with the girl at the door. Shi yaron yana tare da yarinyar a wajen ƙofar. She is at the door again. Gashi nan tunda ta dawo wajen ƙofar yanzu, dama ai nan ta bari ko? To tunda ta dawo yanzu sai aka ce she is at the door again. Tana wajen ƙofar kuma. Ma'ana ta sake dawowa kamar wajen ƙofar kenan. To shi sa aka sa again, ta dawo, abin ya ƙara faruwa again kenan. Shine abin maimaici kenan. To a wannan hoton kuma ana so a koya mana ɓangarorin jiki. Dama ɗazun a farkon abin nan ɗin matashiyar darasin nan na ce za mu koyi ido da hanci da kuma wasu dai ɓangarorin jiki. To shine wannan yake nuna, yake cewa this is my head. This is my head. Wannan kaina ne. Nawa, shi sa ka sa my. This is my head. Da fatan mai sauraro duk ba shi da matsala da wa'annan. This mun koyar da shi, is shi ma mun koyar da shi, my mallaka ne, yana nufin nawa, kuma mun yi magana akan nawa, naka, namu, duk mun yi magana akan wasu daga cikin wa'annan. So this is my head, wannan kaina ne, gashi ne yana nuna da hannun shi. That is her head, wancan kuma kanta ne. Her head, wancan kanta ne. Wancan that kenan, her head kanta kenan. These are my eyes, ai idanu guda biyu ne. To idanu guda biyu ne, these wa'annan idanuwana ne guda biyu. Wa'annan idanuna ne. To sai ya ce this is one eye, wannan ido ɗaya ne. This is the other eye. This is the other eye. Wannan shine ɗayan idon. So the other, dama mun rubuta ɗazun muka ce su ma za mu amfani da su, za mu san menene su. So the other shine ɗayan, ko ka ce other ko kuma ka ce the other. So this is one eye, wannan ido ɗaya ne. This is the other eye, wannan shine ɗayan idon. Wannan shine ɗayan idon. Her eyes are open, idanuwanta a buɗe suke. Her eyes are open, open shine a buɗe, mun yi bayanin wannan shi ma a darasin mu na biyu. Her eyes are open, idanuwanta a buɗe suke. Her eyes are shut, idanuwanta a rufe suke. Da eye guda ɗaya ne, da ido guda ɗaya ne aka rufe sai a ce her eye, ba za a sa s ɗin a gaba ba, kuma ba za a sa a ba, sai a sa is, sai a ce her eye is shut, idanta guda ɗaya a ƙulle yake ko kuma a rufe yake, is za a sa, amma tun da ya taho a eyes sai a sa a. To shi ne open da kuma shut. Her eyes are open, idanuwanta a buɗe suke. Her eyes are shut, idanuwanta a rufe suke.